Ku ji cewar masu iya magana kan ce haushin kaza huce kan dami, fushin yadda wata mata ta nemi saki, ƙarshe dai mijin nata ya tafasa ruwan zafi gami da wanke wa ɗansu jiki da shi. Wayo. Shi kuwa wani lauya a nan Kano ya bayyana cewar batun nan da ake ta yama ɗiɗi cewar wai an yi doka ko kuma za a yi doka da za ta haramta yin lefe, lauya ya bayyana cewa masu wancan karatu ba su ma fahimci haƙiƙanin waccan doka ba, domin kuwa tun ma a shekarar da aka samar da ita ta kuma yi suman da a halin yanzu babu wani amfani da take. Zargin kalaman ɓatanci da kuma tunziri, wata kotu a nan Kano ta aike da Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda gidan ajiya da gyaran hali. A dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira da ‘yan magana kan ce mi komai da ku. Mu leƙa babbar kotun jiha da ke Miller Road a ci gaba da sauraron ƙaran nan da gwamnatin Kano ke tuhumar mutumin na ɗan asalin ƙasar Sin, Mr. Frank Gen Korong, da laifin hallaka wata baiwar Allah Ummu Kulsum Sani Buhari a gidansu da ke unguwar Jambulo. A zaman yau dai, lauyoyin gwamnati masu gabatar da ƙara da kuma lauyoyin wanda ake karewa dukkaninsu kowa ya gabatar da bayanansa na ƙarshe, wanda kotun kuma ke bayyana cewa shi kenan dai komai ya tsaya, yayin da ran 14 ga watan jibi idan Allah ya kai mu, kotun ƙarƙashin mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji za ta karanta hukunci a dangane da wannan shari'a. To Allah dai ya kai mu da rai da lafiya, amin summa. To da yake dai muna kotun har yanzu, a nan kuma wani matashi ne ya gurfana a gaban kotu bayan da mahaifiyarsa ta miƙa shi da kanta, tana mai cewa kotu da ta yi masa ladabi bayan da matashin ke ikirarin cewa sai ya hallaka mahaifiyar tasa, kamar da yadda Aisha Rabi'u Musa ta rawaito mana.
An gurfanar da matashin ne dai mai suna Mustapha Umar mai kimanin shekaru 36 a duniya bisa samunsa da kalaman ɓatanci, cin mutunci da kuma tsoratarwa ga wata Hassana wacce ta kasance dai ita ce mahaifiyarsa. Inda shi Mustapha ya yi ikirarin cewar matuƙar dai bata bashi abin da yake buƙata ba, to babu shakka zai yi ajalinta. To sai dai bayan karanto masa kunshin tuhumar da ake masa ne ta bakin ɗan sanda mai gabatar da ƙara Aliyu Abidi na Murtala, mai shari'a ya waiwayi shi wanda ake tuhuma haɗe da tambayar shi da cewar shin ko ka gamsu da abin da aka karanto maka? Nan dai ya musanta tuhumar da ake masa da cewar ai ita mahaifiyar tasa ba wai ya ce zai kashe ta ba ne, ya ce ta bashi kuɗinsa ne da yake binta na gado wanda mahaifinsu ya mutu ya bar musu, da ita kuma ta ce ba za ta bashi ba duk da tattakin da ya yo tun daga jihar Legas har dai zuwa nan jihar Kano domin karɓar kuɗin nasa, wanda ya ce shi bai ma buƙaci ta basa kuɗin duka ba, ya buƙaci 10,000 ne kawai daga gare ta, inda ita kuma ta shaida masa cewar ai kuɗin da duka kadarorin na mahaifin nasu na wajen yayansu, inda ya ce shi kuma yayan nasu ba sa magana ma da shi, ballantana ya tambayi kuɗin nasa. To sai dai bayan jin ta bakin shi wanda ake tuhuma ne, mai shari'a ya tambayi shi wanda ake ƙara ko kana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ne? Nan dai ya amsa masa da cewar ya mai girma mai shari'a, ina dai ɗan taɓawa, musamman ma dai taba sigari, har ma dai da wiwi. To a nan ne dai mai shari'a ya waiwayi ɗan sanda mai gabatar da ƙara Aliyu Abidi na Murtala da cewar ko kana da abin faɗa? Nan dai ya ce ya mai girma mai shari'a, muna neman a ba mu wata rana domin dai zurfafa bincike kan gaskiyar lamarin, inda a nan ne dai mai shari'a Nura Yusuf Ahmad ya ɗage sauraron shari'ar har zuwa ranar 14 ga watan biyu na shekarar nan da muke domin dai ɗorawa daga inda aka tsaya. Turka shi. Ka dai ji fa mai sauraro. To sai mu ce Allah ya shirya mana matasanmu na wannan zamani ya kuma kiyashe mu da aikata aikin da na sani. A ƙarshe dai 'yan magana kan ce ƙeyat.
A gaishe ki da ƙoƙari kuma da fatan dai matasa Allah ya shirya. Sama da makonni 2 kenan da suka gabata ake ci gaba da gwaggwama numfashi a dangane da batun wata sumammiyar doka da aka yi ta tun zamanin mulkin soja da ke bayyana cewa ta haramta yin wasu al'amura na al'ada a yayin gudanar da biki. Tun dai bayan kwarmata wancan lamari, al'ummomi daban-daban a nan Kano musamman ma dai 'yan uwa mata sun bayyana fushinsu da kuma rashin jin daɗinsu akan abin da suka kira batun tsokalo batun waccan doka ba komai ba ne illa ƙoƙarin mai da bara bana. To sai dai ɗaya daga cikin lauyoyi a nan Kano, barista Dalhatu Shehu Usman, ya bayyana cewa batun wannan doka ma dai da ake ta kwaro toto a kanta tsohon al'amari ne, wanda kuma ya zuwa yanzu ya yi suman da babu wani kataɓis da za ta iya.
Babu shakka wannan doka a sashinta na 5 ta hana kayan lefe, ta hana yinin biki, Ta hana kuɗin alibidi, ta hana kuɗin fura, kuɗin siyan baki, kuɗin buɗar kai da sauran abubuwan da suka kama da haka na al'adu na aure wanda ake ganin ba dole ba ne ba, kamar kuma yana tsawwalawa su maza a yayin da suke auren, duk wani a rushe su. To sannan a sashe na uku, ƙaramin sashe na uku na wannan doka, cewa ma ta sadaki ma ba za ka ba da ba sai abin da wannan council ta ƙayyade. Ba kawai za ka je ka ce na ba da sadaki miliyan 1 ko na ba da 500,000 ba, sai abin da aka ƙayyade shi za ka ba da. A wannan lokaci ba shakka an yi yunƙurin a yi dokar a kuma aiwatar da ita. To unfortunately sai ya zamo da aka yi wannan doka aka sa jami'an da za su enforcing ɗinta, don har kotu an yi, sunan kotun ita ma Matrimonial Arbitration Court. Ita ce kotun da aka yarda ta zartar da hukunce-hukunce da ya shafi wannan doka, ba kowace kotu ce za a yi ba. Ita kuma wannan kotun ita ma by section 9 ita ma ya abin nan ya ƙididdige cewa su waye za su zamo members na wannan kotun. Ba kawai kotu ce mai alkali ba, ba area court ba ce, ba magistrate court ba, ba kuma shari'a court ba. A'a, kotu ce wadda aka yi ta daga ciki ta ƙunshi limamin unguwa, ta ƙunshi mai unguwa na unguwa, ta ƙunshi dagaci da waɗansu mutane daga social welfare. Duk waɗannan mutane kuma Judicial Service Commission ita ce za ta rantsar da su a matsayin su ne alƙalai na wannan kotu, wanda na tabbatar ko a wancan lokacin ba ma yanzu ba ita Judicial Service Commission ba ta rantsar da kowa ba. Saboda haka wannan kotu babu ita. To tunda babu wannan kotu, ba a yadda kuma wata kotu ita ce za ta zo ta aiwatar da wannan doka ba. Saboda haka ita kenan dokar tun a wancan lokaci ma da aka yi ta ba ta samu cika ba, balantana kuma a yanzu. Ita wannan doka an yi watsi da ita. A lokacin abin da yasa aka yi watsi da ita, wato an duba an gani malamai sun ba da fatawa cewa babu shakka ta saɓawa wasu al'adunmu da kuma masu kyau ne musulunci ya yarda da su, kuma ta yi karo da kundin tsarin mulki na ƙasa. Saboda haka yasa aka yi watsi da wannan doka, ba a aiki da ita. In fact, ita wannan doka ta zo kotu, a kotu ma formally an yi overruling ɗinta. Laifin ma idan ka yi shi, duk waɗannan abubuwan da aka ce an hana kaza, an hana kaza, an hana kaza, idan ka aikata shi aka yi, a yi maka tara ta ₦200 ko ɗauri na wata 2. To yanzu dan an yi maka tara ta ₦200 ne zaka ji?
Barista Dalhatu Shehu Usman kenan, lauya a nan Kano. A jiya ne dai mai sauraro idan baka manta ba, mun fara maka batun wani koke ko kuma dai ci gaba da nuna wa juna yatsa a dangane da batun wani aikin hanya da ya tashi daga Bacirawa ya kuma tunkari Katsinawar Ungogo a yankin karamar hukumar Ungogon a nan Kano. Al'amarin dai ya samo asali ne bayan da tsohon ɗan majalisar tarayyar Sani Ma'aruf Mai Wake ke da'awar cewa wancan aikin hanya da a halin yanzu ɗan majalisar tarayya na yanzu da ke wakiltar karamar hukumar ta Ungogo da Minjibir, Honorable Sani Wakili, ya yi masa zulaƙen aiki. A don haka ne ma dai a cewar Mai Wake bai ga dalilin da zai sha wahala ƙarshe kuma wani daga sama ya zo ya ɗauke alhakin wancan aiki ba. To sai dai mai sauraro, kamar yadda muka alkawarta maka, a nasa ɓangaren shi ma ɗan majalisar tarayyar na yanzu Honorable Sani Wakili ya bayyana cewa ya yi mamaki matuƙa yadda shi tsohon ɗan majalisar har yake ikirarin cewa shi ne ya kawo wannan aiki.
Aiki ne na constituency, ba aiki ba ne nawa ko nashi, wanda da yawa waɗansu sun zo sun tafi, su ma suna neman wasu abubuwan, Allah bai ba su, wasu suka zo suka samu. Wannan titi ainihin sa an fara shi ne 2002. Allah bai sa kantoman ma Aminu Sa'adu, wanda shine dan majalisar jiha na yanzu, ya iya karasa shi ba. Aka zo aka yi Faruku Bacirawa, ya zo shi ma ya ɗora aikin akai, shi ma Allah ya kawo ƙarshen lokacin mulkin sa 2011 bai iya kammala ba. An zo an yi dan majalisar jiha irin su Tasi Yalo Faniso, Bashir Baballe, kowa ya yi irin nasa ƙoƙarin, Allah bai iya kaddara a sun yi ba. Shi ma ya zo 2019 to 2023, Allah bai iya sa ya kammala ba. To ni kuma a zuwan da ne yanzu a kasafin kuɗin banan nan na 2024 aka sa wannan kuɗi wanda za a zo a yi wannan aiki. Kowa ya yi facilitating, amma Allah bai sa ya samu ba. Ni da na yi facilitating a yanzu sai Allah ya taimake ni aka samu aka sa wannan kuɗi. To ka ji yadda tarihi, takaitaccen tarihin yadda titin nan yake. To wannan aiki mu ne muka kawo shi a wannan lokaci na 2024, kuma in Allah ya yarda ba shi kaɗai ba ne, akwai sauran suna nan, kuma za mu zo mu kaddamar da su. Kuma muna yi wa al'umma Ungogo da Minjibir godiya bisa yadda suka fito aka zo aka kaddamar da wannan aiki, kuma da yadda Allah za a yi irin waɗannan ayyukan da yawa a ƙaramar hukumar Ungogo da Minjibir.
Umar da kake wakilta sa ce, kamata ya a ce da kai da kake kan kujera yanzu da shi wanda ya gabace ka, ku haɗa kai domin dai ganin cewa al'ummar da kuke wakilta.
Ai ta yaya za a haɗa kai? Ni tun da aka zo aka zaɓe ni na zama ɗan majalisar tarayya, bai kirawo ni ya mun congratulations ba, bai kirawo ni ya gaya mun ga abubuwan da yake a ofis ba. A'a, kawai ya tafi, na tafi. Har yau ɗin nan da muke magana da kai, ni ban taɓa ganin shi ba, shi ma ban jin ya taɓa ganin na ba. Ba mi waya da shi ba, bai waya da shi ba.
Bar kuma mu leƙa babbar kotun shari'ar musulunci ta Kafin Mai Yaƙi da ke yankin ƙaramar hukumar Kiru a nan Kano, bisa jagorancin mai shari'a Malam Usman Haruna Usman Tudun Wada, a inda kotun ta tasa ƙeyar wani magidanci Alhassan Kwana Ɗangora gidan ajiya da gyaran hali bisa tuhumar sa da laifin kwarara wa ɗansa tafasasshen ruwan zafi a jika. Wanda ko a watannin da suka gabata ma ya aikata makamancin wannan laifi ga babban ɗan nasa mai suna Haruna Alhassan. Aka yi rufa-rufa gami da binne magana. To sai dai liƙi ya tashi ne a lokacin da yake sake aikata wa ƙaramin ɗan nasa wannan ta'asa. To sai dai mai shari'a na babbar kotun shari'ar ta musulunci ta Kafin Mai Yaƙi, Malam Usman Haruna Usman Tudun Wadar ɗan Kadai, ya tambaye shi dalilin aikata haka na amfani da tafasasshen ruwan yake kuma wanke wa ɗan nasa jiki da shi, wanda ya bayyana a kotun cewa wai haushin tsohuwar matarsa ne, wato dai mahaifiyar yaran, ya sanya daga lokaci zuwa lokaci baya hucewa, ma damar dai bai yi wa 'ya'yan nasa ɗoɗana ba. To sai dai mai shari'a Malam Usman ya tura wannan mutum gidan ajiya da gyaran hali sai ranar 12 ga watan gobe, domin dai ganin yadda yanayin jikin 'ya'yan nasa kafin waccan rana zai kasance. Mu kuma dawo nan cikin Kano, yayin da kotun majistar mai lamba 32 ta aike da mutumin nan Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, shugaban ƙungiyar APC Media Forum, gidan ajiya da gyaran hali, bayan da jami'an hukumar DSS suka kai shi ƙara gaban kotun, a inda suke tuhumar sa da kalaman tunziri kan batun masarautun Kano. Lauyan gwamnati Barista Abdulsalam Ɗan Mai Ɗaki shi ya karanta masa zargin da ake masa, yayin da lauyan da ke tsaya wa Ɗan Bilki Barista Ibrahim Abdullahi Cedi ya roƙi kotun da ta sanya wanda ake zargin, wato dai Ɗan Bilki Kwamanda, a hannun bebi. To sai dai daga bisani ga abin da lauyan wanda ake tuhumar ke cewa.
Daga zuwansa sai aka ce za a kawo shi gaban Commissioner of Police, wata tuhuma a kansa. Wannan ne da sa ya drawing attention ɗinmu a matsayin mu na lauyoyinsa. Abin da ake zargin sa shine a laifi na tunzura al'umma sakamakon wasu bayanai da ya yi na siyasa akan abin da ya shafi masarautun Kano. Kamar yadda kuke gani, an kawo shi gaban kotu kuma an gurfanar da shi a gaban kotun nan da misalin ƙarfe 6, kuma an karanta masa tuhumar kuma ya musa. Mun nemi kotu ta ba da shi beli. A ɓangaren lauyoyi masu gabatar da kara sun kuma sun yi suka. Alkali ya ce sakamakon an ambaci wasu dokoki da shari'o'i yana buƙatar ya nazari. Wannan ta sa ya daga kes ɗin zuwa ranar 29 ga watan. Muna fatan kotu ta yi adalci, shine kawai fatan mu. Dokance da zarar mutum ya yi musu, to kuma yana da damar da za a bashi liberty ɗinsa kamar yadda constitution ya tanada.
Kotun dai ta bayyana cewa sai ranar Litinin mai zuwa idan Allah ya kai mu za a dawo da Ɗan Bilki, mun dai fara tambayansa da kuma karanta masa tuhume-tuhumen da ita waccan hukuma ke masa. Kuma dama dai masu iya magana kan ce duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan duka. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Maryam Sa'id Tudun Wada da kuma Ibrahim Hassan Bako Ɗanbatta. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Firimiya Rediyo nake mana fatan saduwar alkhairi.